Shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ina so in yi magana da kai akan yanci daga yancin cikin da yanci zuwa. Yanci daga yanci cikin da yanci zuwa misali. Hakika za mu iya zama yantattu cikin zumunci. Yanci domin yabo da sujada ga Allah, yanci a cikin matsanantan halaye, yantuwa yayin da muke jira domin mu zama yantattu daga matsanantan halaye. Yantuwa daga barin yanayoyin jinmu su mallake mu, yantuwa daga kishi, yantuwa daga tausayin kai, yantuwa daga yawan ciye-ciye akai-akai. Ga wani misali, za ka iya samun yanci ka tunkare abu, kuma da yancin miƙa kai. Wannan gefen ɗakin sun fi gane aben. Za ka iya samun yanci ka tunkare wani wanda kake jin kamar yana mallakar ka, amma kuma kana da yancin miƙa kanka ga hukumar da ta dace wanda Allah ya saka a kanka. Don haka abin da ba za mu iya yi ba shine kawai ihun cewa to ina da yanci, ina yin abin da na so in yi. Bare in yi bayani, wannan ba yanci ba ne, wannan wauta ne. Babu waɗanda za su iya yin komai da suke so su yi kuma su yi zaton samun wasu abokai da rayuwa mai girma. Amen. Za ka iya samun yanci ka ji daɗin abinci kuma a daidai wannan lokacin yanci daga yawan ciye-ciye. Yanzu ka gane kawai abin da ɗan wauta ga wanda aka sake masa haihuwa kuma yana cike da Ruhu Mai Tsarki. Ya ce, idan na ci biskit ɗaya lallai ne in ci dukan jakan. Idan na ci fereren dankali ɗaya lallai sai na cinye duka jakan. Ina nufin kama ji yadda abin yake da wauta kuwa? Ina nufin idan baka da izini akan wani biskit ko wani fereren dankali, muna cikin wani babban matsala. Kawai faɗa nake. Yanzu za ku gano a daren yau cewa ɗaya daga cikin matsalolinmu mafi girma ban gaskiya da bata dace ba ne. Saboda duba gaskiya shine Yesu ya riga ya yantar da mu daga komai. Amma abin da muka gaskanta shine zai ƙayyade yadda za mu yi rayuwa. Don haka har tsawon lokacin da ka gaskanta cewa ba za ka iya cewa a'a wa biskit ko ka ci biskit ɗaya ba, ko cewa idan ka ci ɗaya na samun ɗanɗanon cakuleti a bakina lallai ne in ci duka abin. Ka gane? Idan wannan ne abin da ka gaskanta, to albishiranka bari ya kasance gare ka yadda ka ba da gaskiya. Ina ta tunani akan nasi sosai a wannan makon, kawai ina tunani akan halaye da al'amura daban-daban wanda nake sane da su, kuma zan gaya maka gaskiyan. Abin da muka gaskanta shine kawai daidai abu muhimmi, kuma za ka iya gyara tunaninka ɗan kaɗan, kuma zai iya kawo babban canji a rayuwarka. Kawai ta wurin gyara yadda kake tunani, ɗan ƙanƙanin gyara kalli. Cikin shekaru na gaskanta wannan ƙaryan cewa ba zan iya mantawa da rayuwata na baya ba. Babana ya wulaƙanta ni cikin jima'i, kuma mamata bata sai da za ta taimake ni ba, tana jin tsoron shi, don haka bata taimake ni ba. Na auri mutum na farko da ya zo wurina. Kawai ya kasance mafarki mai ban tsoro ɗaya bayan ɗaya. Don haka ina nufin na yi tsammani kullum zan kasance na gaskanta wannan, na gaskanta cewa kullum zan kasance da rayuwa mara daraja. Saboda abin da ya faru da ni, na gaskanta cewa ba zan taɓa zama lafiya ba. To, albishiranka, na gaskanta cewa ba zan taɓa mantawa da abin ba, don haka ka san me sai bana manta abin kuma. Amma sa'an da na koya gaskanta maganan fiye da yadda na gaskanta abin da na ji ko abin da na gani ko abin da wasu mutane suka gaya mani. Sa'an da na fara cewa farko rayuwata ba ta yi kyau ba, amma ƙarshen za ta yi kyau. Sa'an da na fara cewa Allah zai iya ɗaukan dukan wannan shirmen ya kuma aikata wani abu mai kyau daga cikin shi, kuma zai zamar da ni mace mafi kirki fiye da yadda zan kasance idan da bai faru ba. Kalli sa'an ya fara faruwa, amma lallai ne zaka koya ba da gaskiya. Haba, ba da gaskiya. Ba da gaskiya, me ka gaskanta? Ka gaskanta cewa mutane ba sa son ka, ba za su so ka ba. Kawai ni daƙiƙa ne na gaskanta cewa kowa yana ƙaunata. Kuma ka san wasiƙun da muke samu daga wurin mutane suna gaya mani ba sa ko da yake ba sa bani su, kuma don haka ɓata lokacinka kake yi. Saboda mutane na suna ƙare ni. Amen. Don haka kawai ina rayuwa a cikin wani duniyan mafarki. Ka san me mahasada za su yi, tsana kuma masu gunaguni za su yi gunaguni don haka. Yanci domin kashe kuɗi kuma har wa yau yanci daga kasancewa cikin ƙangin bashi. Yanci domin ƙarfin zuciya na yin magana a zahiri kuma har wa yau yantuwa daga banzan hali da raini. Kuma na kasance haka har shekaru. Ina nufin kullum ina gaya wa mutane abubuwan da bai kamata in faɗa ba, kuma ina tsanantawa yanayin jin mutane sai in yi ta to ai haka nake. Yanayi na haka yake, ni kawai mace mai faɗa kai tsaye ce. To ka san me, za ka iya kasancewa mai faɗa kai tsaye kuma har wa yau ka yi shi cikin ƙauna. Ka ga abin shi ne ya kamata ƙauna ya take komai. Ina nufin wannan kamar abin ne ya kamata komai ya koma ga ƙauna, idan ba haka ba babu wani abu kamar kasancewa da yanci idan ba mu da yancin yin abin da zai kasance albarka ga mutane. Ba za mu iya kasancewa da yancin yin abin da muke so kawai a dukkan lokaci ba, lallai ne mu kasance da yancin cewa to na sani cewa ina da yancin yin wancan, amma zan zaɓi kin yin wannan saboda na gaskanta cewa yin wannan zai tsananta maka. Yanzu muna da wani rikici na gaske yana gudana a duniya yau da haƙina da yancina. Ina nufi har ma da yancin magana an ɗauke shi zuwa ga ƙurewa mai ban dariya wanda kawai ba a iya gaskantawa ba. A farkon fari shari'an da muke da su rubuta su aka yi bisa ga maganan Allah. Yanzu ba a fasara su haka a yanzu, amma an rubuta su bisa ga maganan Allah ne. Don haka mutane a yau suna so su kasance yantattu, amma abin da yake faruwa shine sun fi cika da farin ciki ɗauke maka yancinka domin su samu nasu. Kuma ba su damu ko wane ne suka tsanantawa ba idan dai har suka samu abin da suke so. Kuma ba za ka iya yin wannan ba. Yanci gata ne amma kuma gagarumin haƙi ne. Yayin da yancinka yake ƙaruwa haka haƙƙinka ke ƙara girma. Ina da yancin yin komai kuma faɗi abin da nake so a wannan wurin saboda a yanzu don wannan lokacin ni ce shugaba. Amma wannan baya sa ni ji kamar wata mai girma ko mai cike da iko, yana bani tsoro. Ka san me yasa? Saboda Allah ne wanda nake amsa masa. Kuma don haka kawai ba zan iya yin kowanne abin da nake so ba idan har ina so in ci gaba da aikina, saboda Allah ya iya korin ma'aikata. Kai, kana tunanin kana da shugaba mai wuyan gane hali? Nawa cikin ku suka fahimce ni? Ba za ka iya. Ƙauna ya kamata ya zama ainihin manufa a komai. Muna da yancin yin mafarkai masu girma domin rayuwarmu na gaba, amma kuma muna da yancin zama masu haƙuri yayin da muke jira. Muna da yancin zama dukan abin da muke so mu zama. Muna da yancin jin daɗin kanmu yayin da muke canzuwa. Muna da yancin kasancewa yadda muke kuma har wa yau mu gano cewa akai-akai muna buƙatar mu ringa canzuwa. To haka ne nake kawai. To, ka kwatanta shi da abin da ke cikin nan, kuma idan ba abin da ke cikin nan ba ne, to yayin da kake jin daɗin kasancewa yadda kake auren da kake, ka ci gaba da roƙon Allah ya canza ka. Mu yantattu ne daga laifi da hukunci, amma kuma muna da yanci har wa yau mu kasance masu mayar da hankali da barin Ruhu Mai Tsarki yana taɓa mu sa'an da muka yi wani abu mara dacewa. Kalli, na san mutane wanda suka yi nisa Idan babu hukunci, ba sa ma yi kamar suna kula sa'an da suka yi zunubi kuma. Kuma wannan matsala ne. Ina nufin muna buƙatar mu san shi nan take daga ramin hanjinmu sa'an da muka yi wani abin da ya ɓata wa Allah rai, kuma muna buƙatar tuba mu karɓi aikin gafara, kuma sa'an nan babu hukunci ga su waɗanda suke cikin Kristi. Ba lallai ba ne mu yi rayuwa ƙarƙashin hukunci, amma kuwa muna buƙatar mayar da hankali ga halaye mara kyau. Idan ba haka ba, ba za mu yi tafiya a cikin ƙauna ba, saboda za mu yi ta yawo muna tsananta wa mutane kowane lokaci. Yanzu a nan za mu tsallake ƙarshe mai zurfin mu ga abin da za ku iya ɗauka. Roma 6 aya 6 da 7, mun san cewa an buga wa tsohon jikinmu wanda ba a sabunta shi ba kusa a giciye, domin a zamar da jikinmu mara ƙarfi wanda shine kayan aiki na zunubi kuma baya aiki domin mugunta, kuma domin kada mu sake kasancewa bayi ga zunubi. Yanzu bai ce ba za ka taɓa yin zunubi ba, yana cewa ba za ka ƙara kasancewa bayi ga zunubi ba. Cikin wasu fasara, ya kamata mu kasance a wani wuri cikin rayuwarmu inda za mu iya cewa ko aƙalla muna bukatan bi ta wannan wurin. Babu komai a rayuwata da yake mallaka ta. Babu komai a rayuwata da yake mallaka ta sai dai Ruhu Mai Tsarki. Amen. Ka ce to tabbas ina fata da ina da yanci daga zunubi. To ka san me, ba za ka taɓa kasancewa ba har sai ka fara gaskanta cewa haka kake. Wannan yayi, za mu je a hankali. Na gane, to idan ni ba hakan ba ne, ta yaya zan kasance? Ya ce ni haka ne, amma ka tabbata ni haka ne? I, kana da shi akan shari'a. Yesu ya mutu domin ya yantar da kai daga zunubi, amma cikin fuskantar rayuwa a yanzu, baya ka gaskanta kana da shi cikin fuskantar rayuwa yayin da kake tafiya tare da Allah, za ka bayyana shi kaɗan da kaɗan da kaɗan yayin da kake girma a cikinsa. Za ka canzu, akwai wasu abubuwa a rayuwarka za su canzu daga kasancewa a nan wannan kwana 3 na gaba ko kwana 2 ko 1 a daren yau ko duk yadda ka saba zuwa. Akwai abubuwan da za su canzu, amma ba zai kasance abu na ƙarshe wanda zai canzu ba. Akwai sauran abubuwa da za su buƙaci canji. Kullum muna girma a cikinsa, amma har wa yau an yantar da kai kuma an yantar da ni. Kowane mutum a duniya da aka sake masa haifuwa cikin shari'a ta wurin jinin Kristi an yantar da shi daga ƙangin zunubi. Yanzu za mu duba wani abu wanda nake tunanin yana da ban sha'awa, Romawa 7:15. Za mu duba kowane labari mai rikitarwa na Bulus a nan akan abin da nake so in yi, ba zan iya yi abin da nake so in yi ba. Ina karanta wannan sai in yi tunani, i Bulus, menene matsalarka? Amma yana sa ni in ji daɗi sa'an da na karanta shi saboda wani daban yana ji kamar ni. Yanzu zan yi furci da farko. Idan ka ce mani, Joyce, gaya mani yadda zan yi rayuwa na Krista. Nawa cikin ku za ku so idan kawai zan iya gaya maka shi a cikin magana ɗaya in ce maka zan gaya maka yadda za ka iya rayuwa na Krista, za ka so wannan? Bari in gani. Za ka so wannan? Tana kamar ni, tana magana da ni ma. Akan nan sama fa, za ka so wannan? Yayi. Ga amsa ta mai girma na tauhidi, ba za ka iya yin rayuwa na Krista ba. Wanne irin daƙiƙan koyaswa ne wannan? I, ba za ka iya yin rayuwa na Krista ba. Kawai, yanzu kawai zan barka zaune a wurin kana mamaki me nake yi. Sa'an nan zan nuna maka. Romawa Sura 7 aya 15. Ba na fahimtar abin da nake yi, ina mamaki a rikici nake. Zan karanta dukan wannan abin don haka kawai. Ba na aikata ko cimma burin abin da nake fata, amma kuma ina yin daidai abin da da na tsana. Wanda lamirin halin kirki na ya wofinta yanzu idan ina aikatawa a cikin hali abin da ya saba wa sha'awata, wanda yana nufin na amince kuma na yarda shari'a tana da kyau cikin halin kirki da matuƙar kyau, kuma cewa ina goyon bayanta, ko da shike ba ni ba ne mai aikata abin kuma, amma shi a kiɗa na zunubi da ke zama a cikina kuma ya mallake ni. Gama na sani cewa babu wani abu mai kyau zaune a cikina wanda ke cikin jikina. Zan iya yin niyan abin da ya dace, amma ba zan iya aikata shi ba. Ina da niyya da marmarin yin abin da ya dace, amma babu ikon aikata shi. Gama na kasa aikata ayyuka masu dacewa da nake sha'awan aikatawa, sai miyagun ayyuka nake yi. Babu marmarin aikatawa ko kuwa abin da nake taɓa aikatawa. Yanzu idan ina yin abu da bana so in yi, to ba ni ba ne kuma mai yin shi.
Don haka ba ni kaina ba ne mai aikatawa, amma a kiɗan zunubin da ke zama a cikina a kafe yana aiki a raina. Don haka na gano wannan a zaman shari'a wani dokan aiki nawa wanda sa'an da nake son aikata abin da ya dace mai kyau, mugunta na nan tare da ni kullum yana zama da ni abin da zai cimma burin naciyarsa. Gama na kaɗamar kuma ina farin ciki da Allah a cikin shari'ar Allah a can cikin jikina da sabon halitta na. Amma ina tantance gaɓoɓina na jiki a marmarin yanayoyin ji da niyya na jiki, wani shari'a daban ko dokar aiki wanda ke yin yaƙi da shari'ar da ke cikin hankali na, tunani na ya zama da ni ɗan gidan yari ga shari'ar zunubi da ke zama a cikin sashinan jikina a ɓangaren marmarina na yanayin ji da niyya na jiki. Aya 24. O mutum mara murna wanda ake tausayi kamar ni. Wa zai kwance ya kuma kuɓutar da ni daga ƙangin wannan jiki na mutuwa? Yanzu kada ka je aya 25 a kan allon. Yawwa, yanzu. Na ga wani abu to, ina nufin, na kasance da sanin wani hanyoyi daban-daban, amma na yi ta karanta shi mako guda da ya wuce ko wani abu kamar haka, kuma na yi wasu bincike na tauhidi tare da abokina farfesa wanda ya fi ni sanin tauhidi domin in tabbatar da cewa ba hauka nake yi ba, amma a cikin ayoyi 10 Bulus ya mori wannan kalma ni sau 25. Kuma gaskiyansa ne, ba zan iya yi ba, kuma kai ma haka. Yanzu mutane su yi mamakin menene Bulus yake magana a kai a wannan wurin, kuma asali akwai kacici-kacici da yawa na tauhidi a cikin karnin da suka wuce aka menene yake magana a kai. Yana magana akan shi kafin a sake masa haifuwa ne. Yana magana a kan shi kansa sa'an da aka sake masa haifuwa ne, amma sa'an da har wa yau yake fama da wasu abubuwan da muke fama da su ne. Ko Bulus ya riga ya gama samun yanci, amma kawai yana yin duka wannan domin ya irin taimaka wa sauran mutane da suke fuskantar abubuwa ne. Kuma zan faɗi gaskiya, ban sani cewa wani yana da mahimmanci gare ni ba saboda ina tunani a kiran a bayanai yake. Bulus yana isowa wurin da yake cewa, ina nufi idan na bi kuma na zagaye ko ne wurin da ya ce ni, ina da littafi mai tsarki mai ƙarin haske, don haka akwai ma ƙarin bayanai a wurin fiye da sauran. Sau 25 a cikin ayoyi 10. Na yi ƙoƙarin yin wannan kuma na yi ƙoƙarin yin wancan kuma ban iya ba kuma na kasa kuma ni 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 ni. Yanzu aya 25. Wa zai kuɓutar da ni daga wannan jiki na mutuwa? O godiya ga Allah zai yi. O godiya ga Allah zai yi ta wurin Yesu Kristi Ubangijinmu. Don haka to ni da kaina tare da hankali da zuciya zan bauta wa shari'ar Allah, amma da jikina zan bauta wa shari'ar zunubi. Don haka yana cewa idan har na iya koyon yin tafiya a cikin ruhu tare da taimakon Allah, ikon ruhu mai tsarki, ba zan iya yin shi da kaina ba. Ba zan iya yin shi da kaina ba. Ba za ka iya yin rayuwa na Krista ba, ba zan iya yin rayuwa na Krista ba. Amma zai yi rayuwar ta cikinmu idan muka yi aminci da shi dukan lokaci domin ya aikata ta jikinmu abin da ba za mu iya yi da kanmu ba. Amen. Don haka kalli, idan ba mu kula ba za ka ji jerin shirina akan yanci kuma ka je gida kana ƙoƙarin zama yantacce. I, to yanzu zan yi ƙoƙarin in zama yantacce. Ka san muna tsallake ɓangarori masu mahimmancin. Na yi ta zuwa jami'a har shekaru ina jin saƙo ne kuma ko ne saƙon da na ji na bukaci shi. Ko ne saƙo kuma sa'an nan nakan je gida in yi ƙoƙarin aikata shi. Nakan yi ƙoƙarin rufe bakina. Nakan yi ƙoƙari. Kuma abin ya kasance wani iri saboda sa'an da na yi shiru na lokaci mai tsawo sosai na kasance da baƙin ciki. Na kasance na fara jin kasawa da gaske. Kuma ban fahimta ba abin kamar ina ƙoƙarin in zama mai kirki, ina ƙoƙarin in shiru. Kamar yadda littafi mai tsarki ya faɗa kuma kamar yadda suka faɗa ma jami'a ranar Lahadi, don haka idan ina yin abin da ya dace me yasa nake jin kasawa haka? Oh, ina murna sosai daga Allah na samu wannan abin. Ya ce to ke rufe bakinki amma babu abin da ya canzu daga ciki. Kuma don haka ina kasance cikin bakin ciki saboda yanzu ya kasance kamar wani tukunyan tafasa ruwa, ban kasance ina barin shi ya fito waje ba, duka ya kasance a wurin. Kawai yana ta cinye ni. Kalli, shi yasa muke bukatansa dukan lokaci saboda lallai ne za a yi wani aiki a ciki kafin a samu ‘ya'ya daga waje. Ka ce, to menene ya kamata in yi?
Zan ba ku wani misali kuma har wa yau ina yin wannan. Wata rana wani ya faɗa mani wani abu wanda ya tsananta wa yanayin jina, kuma na ji babu daɗi. Kuma mutum ne wanda ya yi shi fiye da sau ɗaya, don haka ka gane za ka ɗan zama abin tausayi. Sa'an da lallai ne ka ringa gafarta wa mutum ɗaya akai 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 abin kamar da gaske Allah. Za mu iya ɗan canza wannan mutum da sauri a nan don girman ka. Kuma amma kalli, na fi sani ba zan iya kasancewa a cikin gardama ba, ba zan iya kasancewa cikin rashin gafartawa ba, ba zan iya zama cikin fushi ba, ba zan iya ba, ba zan yi ba. Amma har wa yau na ji kamar hakan, don haka na san abin da zan yi kuma zan gaya maka abin da za ka yi. Ka je wurin maganan, sai ka bincika nasosin da ka sani akan fushi, akan gardama, akan salama. Kuma cikin yawan yin addu'a ka karanta su. Abin da nake nufi da wannan shine ka karanta, ka yi magana da Allah akan shi. Ina nufin kawai zan faɗe shi, Ubangiji, muna bukatan tattaunawa akan wannan. A cikin tsananin yanayoyin jina suke kuma ba zan iya zama cikin fushi ba, don haka ya kamata ka taimake ni in fita daga wannan. Ka gane za ka iya samun ƙarin taimako daga wurin Allah idan za ka daina ƙoƙarin zama mai addini na ban tsoro duk sa'an da ka je wurinsa. Ina nufin mutane sukan canza sautin muryansu, sukan shiga turancin Sarauniya Elisabatu, suna kamar, "O ya kai mafi tsarki, mafi ban al'ajibi." Kawai na ce, Ubangiji, ina fushi, kuma muna bukatan tattaunawa, saboda ba zan iya zama cikin fushi ba. Ya kamata in samu salama, kuma ka san me, ba da daɗewa sosai ba ko kaɗan, ina nufin mai yiwuwa ya ɗauke ni awa 2 in aikin abin gaba ɗaya. Kuma sai in fi jin daɗi, kuma sa'an mai yiwuwa zan fara tunanin shi kuma, ka sai da abin yake kuma sai sake dawowa, ka gane? Don haka, abin da muke koya, kana koyan abubuwa, kawai ka je ka sa hankalinka akan wani abu daban. Ba zan yi asaran rana na akan abin da ya riga ya faru kuma ba zan iya yin komai akan shi ba. Kalli, idan za ka iya ajiye ƙanƙanin ƙafanka mai tsarki a ƙasa ka ce, Shaiɗan, ba za ka iya yi mani wannan ba. Amma ba za ka iya yin shi ba tare da Allah ba. Ban damu ba idan lallai ne in faɗi wannan sau miliyan 9 a daren nan, ba za ka iya yin wannan ba tare da Allah ba. Don haka kawai ina gaya maka ba za ka iya yin rayuwa na Krista ba. Don haka idan kana ƙoƙarin yin rayuwa na Krista, mai yiwuwa kuma kawai za ka gano lallai sai Kristi ya kasance a cikinka, Kristi ta cikinka, lallai ne zai samu yabo, lallai ne zai samu ɗaukaka. Yanzu idan za ka koma baya ka karanta wannan daga abin da ke kunshe, wanda ba zan ɗauki lokaci domin bin cikin wannan ba kuma. Amma za mu iya gani a bayanai yana cewa ina ƙoƙarin wannan kuma ina ƙoƙarin wancan kuma ina kuma ina kuma ina kuma ina kuma ina ya wurga wani ni ɗaya a wurin, amma ina tunani kamar abu ɗaya ne, sai ya ce, "Oh, wani irin rikici nake ciki, wa zai taimake ni, wa zai kuɓutar da ni?" Oh, wasali motsin rai a Littafi Mai Tsarki, godiya ga Allah zai yi ta wurin Yesu Kristi. Sa'annan aya na gaba ya ce, kuma sa'annan saboda haka yanzu, yayin da yake canza ni, babu hukunci domin waɗanda suke cikin Kristi, gama shari'ar ruhun mutuwa, shari'ar akida na biye da doka, ya mutu, kuma shari'ar Ruhu Mai Tsarki da ke cikina yanzu ya yantar da ni daga wannan shari'ar zunubi da mutuwa.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.